Wannan kamar ba Rahamar da na sani ba. Rahamar da na sani idan har ita ce, to idan ta zo waje takan fara da sallama ne.
Kalamanka na rainin wayo ba za su sake tasiri a kaina ba. Tun yanzu nan gara ka san inda dare ya maka.
Ba na so ki ɗimauta kanki ko ki rikita kanki. Da kin ba a hankali, ni ba ma wajenki na zo ba.
Bayan ni wa kake da shi a gidan nan da zaka zo gani? Kaga ka tafi can wajen 'yan matan kan titin nan naka da ka saba nema.
Kar ki tsawaita maganar ki, Rahama.
An tsawaita din. Ba zan daina faɗan munanan halayenka ba idan baka daina bibiyar rayuwata ba. Kuma Allah Allah nake fata nake mutane su fahimci kai wani irin mutum ne, su san irin munanan abubuwan da kake aikatawa a waje.
Ni nake aikata munanan abubuwa?
Kwarai kuwa.
Ni nake aikata munanan abubuwa?
Kwarai kuwa. Kar ka sake kamare ni, nan ba gidanka bane, gidan ubana ne nan. Kana sakewa hannunka ya taɓa ni, to a prison zaka kwana in gaya maka. Kuma ka gaggauta barin gidan nan tun kana cikin hayyacinka.
Na haɗa kanka da garu. Da wani kwalelan kai, wallahi idan baka koma ka zo na zan tattaka ka. Me ka gidanmu? Kai malam, da kai nake lafiya? Me ka zo yi kuma?
Ba fa wajenki na zo ba. Na zo wajen Momi ne. Momi, barka da yamma. Momi, na zo ne na tafi da Amir da Samira domin ina buƙatar su dawo wajena da zama.
Wallahi baka isa ba. Ba za a baka ƴaƴan nan ba, ƴaƴan nan nan gani nan bari a cikin gidan nan. Ka ma isa? Wa baka ƴaƴa?
Dakata, dakata. Ba magana ki bace ba, zauna. Na kula baka da mutunci, baka kuma da kunya, baka da tarbiyya. To ‘'ya'yan naka ba za a baka ba. Inda abin da za ka yi, bismillah, ka zo ka yi, ka ƙwace su magani.
Momi, bai kamata da mun rabu da Rahama mu zama abokan gaba ba. Ko babu komai akwai 'ya'ya a tsakanina da Rahama.
Ba ƴaƴa biyu kuka haifa da ita ba, garke kuka haifa. Sai me? Baka isa ka tafi da yaran nan ba. Yanzu watan ka koshi zaka iya zuwa gidanmu ka ci mana mutunci. Yanzu me ya rage ka mana? Babu abin da ya saura wanda baka yi ba. To wallahi baka isa ba. In ba kai butuli bane, me ubanmu bai maka ba? Ubanmu ya baka gida, ya baka aiki, ya baka mota. Me kake so a maka? An baka mace, amma da yake kai butul ne, kai ga abin da kai.
Sadiya, ina so ki fahimci wani abu. Ba fa ni ne mijinki da na sake ki ba. Kuma ya kamata a ce kin zama mai tawakkali. Mutuwar aure kuma ba a kanki aka fara ba. Zan bi da hanyoyin da ya kamata na bi don ganin yara na sun dawo gare ni.
Baka isa ba, baka isa ba. In kuma ka isa, bismillah, ka zo ka anshi 'ya'ya magani. In ka isa, bismillah.
To ba ga ƴaƴa ba.
Bismillah.
Kai! Kai! Kai!
Rabu da shi, ba ruwanki da su, rabu da su, banni da su.
Wai kuma wannan ita kuma wai.
Oho!
Menene wai?
Kyale su.
Mutuwar aure, mutuwar aure, mutuwar aure, mutuwar aure.
Momi, Momi, ki tashi mu tafi gida.
Ba za mu koma gida ba. Nan ne gidanmu yanzu, kuma a nan za mu zauna.
To amma da za mu zo haka kika ce za mu koma.
Kar ka dame ni. Sai shegen tsurutun tsiya. To ba za mu koma ɗin ba. Ka fita ka bani waje kuma. In ba haka ba za ne ka zan yi yanzu nan. Abbas, ban gane me ke faruwa a nan ba.
Fita za ka yi?
Ƙwarai kuwa fita zan yi. Wai tsaya. Ko an hana ni fita ne daga gida?
Amma ka duba lokaci kuwa?
Ni ko na duba lokaci. Ƙarfe 10 na dare. Me a ciki? Ban gane yadda za ki takura wa kanki, ki dawo ni ma ki takura wa tawa rayuwar ba. Me dan zan fita? Me a ciki?
Tabbas Abbas ka cika zalumi. Ka ɓoye min halayyarka da dama lokacin da muka yi aure, sai yanzu kake fito da su.
Ni ne azzalumi? Ni ne azzalumi?
Kai azzalumi ne mana.
Ni ɗin ne azzalumi?
In ban da zalunci, ka duba time, ka duba ƙarfe nawa kuma kake cewa zaka fita, ina zaka je?
Bari idan kina ci gaba da gaya min irin waɗannan abubuwan, to abin da zai ta biyo baya kenan. Ko za a hana ni fita ne? Kuma zan fita.
Iska na wahalar da mai kayan kara. Akan wanda bai damu da ke ba kike kuka? Mutumin da baya son ki a yanzu? Kin ga zuwan Abbas biyu gidan nan. Amma bai zo don yayi nadama abin da ya aikata miki ba. Sai dai kawai zo ya ci wa iyayenki zarafi, ya ci miki zarafi. Shi ne kawai kike ta kuka a kansa? Bai san ma kina yi ba?
Ke ba za ki gane ba ne, don ba ke bace a wannan yanayin shi yasa. Ni ina son Abbas, ba zan ɓoye ba, kuma ina tunanin shi ne zai zama ajalina.
Wallahi sai dai ya zama ajalinki don son masan wani koshin wahala. Ina miki albishirin cewa wallahi Abbas baya son ki kuma baya tare da ki a yanzu. Ke da Abbas fa yana son ki fa da ya zo ya nemi hanyar da zai daidaita da mahaifinki ki koma ɗakin ki. Kin ga yayi wannan? Sai cin zarafi da zuwa ma ya zo ya karɓi 'ya'yansa. Ki ce wai menene? Ai sai ki tai sai dai zama ajalin naki wallahi. Bari in ga miki, idan kina da wani alkibla to ki kalla ba Abbas ba. Kuma ki canja alkibla tun kan dare ya miki.
Hajiya, wannan yaron magana ta gaskiya ya raina mu. Shin a tunaninsa tsoronsa muke ji? To wallahi ƙarya yake. Kin ya ce wallahi bai isa ba. Bai isa ba, duk ranar da ya sa kafa ya taka gidan nan, wallahi ranar sai na nuna masa asalin kalata. Sai na nuna masa wane ne ni. Haba.
Ai gwara ka nuna mai ruwa ba sa'an kwando ba ne ba Alhaji. Da shi da masu hali irin nasa. Wataƙila Allah zai iya sa su gane. Amma cin mutuncin da cin zarafin wallahi ya yi yawa.
Wai da Allah in tambaye ki mana. A tunaninsa mu mahaukata ne irinsa? Ya ɗauka a matsayinsa na mahaukaci mu ma mahaukata ne, ba mu da tunani? Mu ɗauki yara ƙanana mu danƙa masa a matsayinsa na gwauro ya je ya raine su? To wallahi ƙarya ne. Bari in gaya miki, ko ba na nan wata rana ya zo, ki taka masa birki, ki kuma gaya masa cewa bai isa ba wallahi. Ki gaya masa haka.
Alhaji, a wurinka yake samun sa'ida, ni kan bai isa ba wallahi. Kai ma kuma ka sani.
Allah ya kyauta.
Musa, yaushe ka shigo?
Ya za ka san lokacin da na shigo bayan baka cikin hayyacinka?
Waye ce ma bana cikin hayyacina?
Ga zahiri nan na shigo na ganka kana cikin tunani. Abbas, me yasa kake da taurin kai ne? Duk da ka ƙi ka sanar da ni abin da ya shiga tsakaninku da Rahama har ka sake ta. Amma ya kamata ka sani duk abin da Rahama ta yi maka, ya kamata a ce yanzu ka huce, ka mai da baiwar Allah nan ɗakin ta, Abbas. Tun da ka saki Rahama, ka kasa samun sukuni kuma ka ƙi ka yadda da hakan.
Wato Abbas, zan so ka fahimce ni. Ni fa ba tunanin Rahama nake a zuciyata ba. Kwata-kwata yanzu babu Rahama a cikin rayuwata. Abin da nake tunani shine yaya makomar rayuwar 'ya'yana.
Ba na so mutuwar aurena da Rahama yi sanadiyar mutuwar ingantacciyar rayuwar 'ya'yana. Wannan shine kawai abin da yake damu.
Duk abin da ya samu yaranka laifinka ne. Da baka so hakan ba, da ka dawo da babarsu ɗakinta, da tuna an wuce gurin.
Na fahimci ba za ka fahimce ni ba, Musa. Babu wata rana da zan ƙara rayuwar aure tsakanina da Rahama. Na bar Rahama har abada.
Abbas, ka san me kake faɗi kuwa? Duk da ma dai haka ba wannan ba ne, wannan matsalar ka ce ba tawa ba. A me yasa ka kira wani?
Abin da ya sa na kira ka, Musa, a matsayinka na abokina, ina so ka je gidan su Rahama. Ka karɓa mini 'ya'yana, domin ina son 'ya'yana su dawo gare ni.
To, ni kuma awa?
A matsayinka na abokina kuma sharikina.
To Abbas, ni ba zan shiga abin da babu ruwana a ciki ba. Idan kai butulu ne ka manta da abin da surukanka suka yi, to ni ba zan manta alkhairai da suka yi mana ba. Ka sani Abbas, saboda abota da ke tsakanina da kai, mahaifin yarinyar nan ya nema maka aiki ya kuma neman aiki ne ba. Shikenan duk na manta waɗannan alkhairai sai in je in shiga rigimar da babu ruwana a cikinsa.
Abin da nake so ka gane, dalilin da ya sa na saki Rahama, har yanzu fa tana tare da wannan abin. Kaga kuwa har abada ba zan ƙara zaman aure da ita ba kenan.
Ai kuwa ba za ka taɓa ganin kafana a gidan su Rahama ba, in dai ba maganan dawo da ita ba ne, in dai akan wannan aƙidar taka ne. To Abbas, ka cire ni daga ciki, babu ruwana.
Musa, Musa, Musa! Wato, Umma, ina ganin lokaci ya yi da kawai zan shigar da ƙara.
Ƙara kuma?
Gaskiya ya kamata kawai in shigar da ƙara.
Suwa za ka shiga ƙara? Garin ya me ya faru?
Umma, yau kimanin wata 3 kenan. Yaran nan ba sa zuwa makaranta. Bai kamata in sa ido ina kallon rayuwar yaran nan tana tafiya a haka ba. Nayi na yi sun ce ba za su bani yaran nan ba. To ni ina ganin ba wata mafita da ta rage min yanzu, illa kawai zan kai su ƙara a karɓi yaran nan a bani su domin in sama musu rayuwar da ta dace da su.
Abbas, ina so in tambaye ka. Dan Allah dan Annabi, ko akwai wani abu da yake dan damun kwakwalwarka ne? Inda akwai ka faɗa sai a yi maka magani. Iya?
Umma, ba abin da yake damuna a kwakwalwata.
To ba abin da yake damunka, Abbas. Ai wannan gidan. Wallahi sun wuce wannan abin da za ka yi musu. Sun wuce ka ɗauke su ka ce za ka kai su gurin 'yan sanda, ka kai su gurin ƙara. Wallahi mutuncinsu da darajarsu ta wuce wannan. Shin wai abin da kai da, haƙurin nan da kai na da, da bai cutar da kai ba, yanzu shine zai cutar da kai? Kuma Allah yana fa bayan mai gaskiya. Kuma duk abin da ya faru wata rana ko ba daɗe ko ba jima gaskiya za ta yi halinta. Ka sa ido, kai kallo, ka bar wa Allah ikonsa, ka yi haƙuri, ana nan komai za ka gaya maka daidai. Amma bai kamata ka ce ka kai su ƙara ba, ko da wasa.
Shi kenan Umma.
To.
Tun da kin ce a yi haka shi kenan.
Yawwa. To
Yadda kika faɗa dole haka za a yi.
Yawwa. To Allah ya maka albarka. Allah sa a gama lafiya. Ka je ka ci gaba da haƙuri. Kuma ina so in gaya maka zamanka haka ba zai yiwu ba. Gara ka nemi abokiyar zama. Ka lalubo abokiyar zama ta gari. Ka yi aure. Ni zaman nan ba na son sa hakan nan. Bai kamata ba. Ka ji ko?
Shi kenan Umma.
Yawwa. Allah maka albarka.
Amin ya Allah.
Allah shi albarka, Allah sa a gama lafiya.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
An ce kana kira na, ranka ya daɗe.
To Zainabu, na ganki a gurguje, ma'ana ba ma sai kin zauna ba kenan. Ko da yake baki dai a magana ta ai ba mai tsawo ba ce. A ya aikin to?
Wallahi alhamdulillah.
Zaki mamakin abin da yasa na kira ki yanzu da kuma abin da zan gaya miki. To amma ina so bayan kin ji abin ki ɗauke shi ba kuma abin mamaki ba ne.
To shikenan.
Dan zai iya kasancewa. Zainab, ina so in sanar da ke wani abu yau na cewa na shirya tsaf domin aurenki.
Aure fa ka ce, ranka ya daɗe.
Kin yi mamakin jin wannan magana da ta fito daga bakina ko?
Ba ma mamaki ba, har da al'ajabin jin hakan ya fito daga bakinka. Ni wallahi na ma rasa abin da zan ci.
Idan har kin shirya, to ni na shirya. Kuma shirye-shirye na sun yi nisa tuntuni ma akan ganin na kawo ki gidana a matsayin matata fa amma.
Mama, yaushe za mu koma makaranta ne? Su abokanai na su zo su fi ni ƙoƙari, bayan kuma ina son zama likita.
Ka yi haƙuri, idan Abba ku ya dawo zai canza muku makaranta ko za ka koma.
Da yaushe za mu koma gidanmu ne? Kullum sai su Anty Sadiya da Momi sun dake mu.
Ka san shi rayuwa, wata rana mutum yana jin daɗi, wata rana kuma yana cikin wahala. Shi ake kira ƙaddara. Ka yi haƙuri ko ka zo ka nemi wuri ka kwanta kai ma. Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Rahama, lafiya na ganki a cikin wannan irin yanayi haka?
Abba, ina so in koma gidan Abbas.
Ke Rama, kin san abin ku da bakin ki ko ya furta?
Hajiya, wannan shine abin da nake shirin in tambaye ta. Rahama, hauka kike yi ko kuma Abbas asiri ya miki?
Abba, ba asiri ya yi min ba. Kawai hakkinsa ne yake bi na. Na yi tunanin sakin shi ne zai zama mafita a gare ni, sai na ga kuma akasin hakan. Gaskiya na fara nadamar abin da na aikata.
Rahama, a maganganun da kika faɗa idan na fahimce ki, kenan ke kika sa ya sake ki da bakinki. Idan muka koma maganganun da kika faɗa min tun farko cewar ya sake ki kuma har ya dake ki, kenan ƙarya ce.
Tabbas ni na sa Abbas ya sake ni. Amma ba don ina son sakin ba, sai don kawai in yi barazana a gare shi. Saboda ina tunanin laifin da ya aikata min mai girma ne. Zainab kuma? Wace ce Zainab?
Rahama,
Wace ce Zainab?
ina kika ji wannan sunan kuma?
Kakka kuskura ka ɓoye min. To yau Allah ya tona asirinka. Oke, dama ka faɗa min zaka je wajen abokinka, ashe ba gun shi zaka ba ko gunta zaka. To bari ka ji in gaya maka. Ba za ka bar gidan nan ba yau, babu inda zaka je, kuma wallahi idan na sake ganin wata mace ko ita wannan Zainab ɗin ta kira ka, Allah sai na fasa wayan nan.
Kin san matsalar ki? Ba kya tsayawa ki yi binciken abu kafin ki zartar da hukunci a kansa. To Zainab ne yake ta wannan tada jijiyar wuyar a kanta. Kin san wace ce? Sakatariyar ofis ina ce.
Yi min shiru! Kar ka raina min hankali, kar ka mai da ni wata sauna mana. Na lura fitin da ka shigo gidan nan ko kanka wani fusga yake yi. Na gaya maka Allah idan na sake gani sai na fasa wayan nan.
Kin ga? To, eh, wannan yarinyar Dole ma in canza in ɗau mataki a kanta. Wannan ai sai ka ce ita ce mijin, ni ne matar. Ka san mata duk inda ka raga musu ka bi su a hankali, to akwai rainin hankali a al'amuransu.
Je ɗaki, ku shiga ɗaki. Maza. Yanzu dama Abbas wannan yarinyar bata daina kiranka ba?
Rahama, karki yadda ki ce za ki fasa min wayata. Abin da nake so ki sani, ina da muhimman abubuwa a cikin wayan nan. Karki yadda ki fasa min waya ba.
Ai dama na faɗa maka ko miliyan nawa ka sai wayan nan yau sai na fasa ta.
Rahama! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So nawa nake gaya miki cewa ina da muhimman abubuwa a cikin wayan nan?
Na fasa, kuma in ta sake kiran ɗaya wayar sai na fasa.
Yanzu kina nufin kawai duk abin da ya zo zuciyarki shi zaki aikata, ba wanda ya sai hana ki kenan?
Na yi.
Rahama, ina gargaɗin ki akan irin waɗannan abubuwan da yake min na ɓacin rai ba.
Kar ka kuskura kana mari na.
Zaki rama kenan.
Ƙwarai kuwa.
To.
Kaga malam, kai fa nake jira ka sallame ni.
Wannan wace irin magana kike zo da ita? Wace ko daɗin ji ba ta da shi?
Kai a gurinka take mara daɗin ji, amma ni a gurina ta fi busa sarewa daɗin ji. Zama ni da kai ya ƙare a gidan nan, bari ka ji in gaya maka, mazinaci kawai, macuci.
Kina so ki riƙa alaƙanta ni da wasu kalmomi da ba ni da alaƙa da su. Na yi mamaki da kika kira ni da waɗannan kalmomi na mazinaci sannan azzalumi. Na san in aka ce ki fito da inda na yi zina ko na yi zalunci, ba ki da wannan hujjar.
Ba ka da wasu sunaye banda wa'annan, bari ka ji in gaya maka. Saki na kawai shine maslaha gare ka a gurin nan, wallahi Allah.
Ki sani ba ki taɓa kama ni ko ki ji labari ko wani abu makamancin na yi zina a duk zaman da ne da ke ba.
Abbas, idan ka cika ɗan halak, kuma wannan mahaifiyar taka Hajiya Rakiya, wannan tsohuwar ita ta haife ka, to ka bani takardan saki. Dama shi ɗan talaka ba a iya masa.
Yanzu cin mutuncin ya wuce kaina, ya tafi har kan mahaifiyata? Rahama, mahaifiyata? Kike gaya wannan abun? Babu wanda zai taɓa iyayena in ƙyale shi. Rahama, za ki ga sakamakon abin da kika aikata na cin zarafin iyayena. Ba zan iya ƙyale ki akan wannan abun ba.
Da dai ya fi, saki na kaɗai shine maslaha a rayuwarka, ka je ka ci gaba da zama da wannan karuwar taka. Na yi tsammanin da ya sake ni zai biyo bayana ya lallashe ni. Sai na ga saɓanin haka. Daga ƙarshe ma sai na ji wai yana neman ƙara aure.
Rahama, yaushe kika zama haka? Kika sa muka ci mutuncin yaron nan. Kika ce ya zage mu, ya ci mana mutunci, ashe ke kika zagi mahaifiyarsa. Allah ya shirye wannan hali naki.
Ni har na rasa ma abin da zan ce ma wannan yarinya. Ma kin bani mamaki. Yaron nan yana gani na da kima, yana ganin darajata. Kika sa na ci masa mutunci. Yanzu ga irin abin da kika jawo. Ni ba zan kira Abbas ba, kuma ba zan je gurinsa don in ba shi haƙuri a yanzu ba, saboda idan na je zai yi zaton cewa mun zo mu yi bikonsa ne don mun ga zai aure. To amma bayan an yi auren komai ya lafa, ni zan je in ba shi haƙuri akan abin da na yi masa. Ke kuma yanzu hankalinki ya kwanta tunda kin yi abin da kika ga dama. Kuma ni ma ai da laifina. Tunda na ɗauki hukunci a kaina ba tare da na yi bincike ba, na biyo zantuntukan ku na mata.
Abba, don Allah ku yi haƙuri. Na san na yi kuskure.
Matuƙar biki nemi gafarar mijinki ya yafe miki ba, wallahi tallahi ba za ki ga daidai ba. Har abada kuwa. Shikenan. Kun yi abin da kuka ga dama.
Hajiya, don Allah ku yi haƙuri, na san na aikata kuskure, amma
Amma menene? In baki shiru kin rufe bakinki ba a nan, zan rufe ki da dukan tsiya wallahi. Mara mutunci. Haka kawai kika sa muka ci mutuncin yaron nan kirikiri, to sai ki zauna ki girbi abin da kika shuka.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Ke ma amincin Allah ya tabbata a gare ki.
To amin.
Ya kamata in fara kiranki da suna sarauniyar kyawawa ko kuma sarauniyar mata. Amma zan iya baki zaɓi, ki zaɓi ɗaya a cikin waɗannan sunayen don duk kin cancanta da su. A lokacin da kika taho ina kallon ki, kawai yanayin yadda kike taka ƙasa, sai na ga ba dukkan mace ce za ta iya wannan salon takun ƙasar da kike ba. Bari in gaya miki wata baiwa da Allah ya miki. Kin iya tafiya. Wato
Ni daɗina da kai duk nan da ka zo sai ka sa ni dariya kamar zan yi yaya.
ba maganar sa dariya ba ce, duk abin da kika ji ina faɗa a game da ke, to ragewa ma nake. Allah ya hore miki iya tafiya, sannan kin iya magana.
Amma ni dai ka fiye abin dariya.
Ba ziga ba ce ko kuma ban dariya, illa dukkanin abin da nake gaya miki a kowane lokaci ina gaya miki gaskiya. Ba na ziga ki don sa raina, sai dai don abin da na gani a zahiri.
Kai ka fiye koɗa mutum wallahi. Kai kuma me za a ce da kai kenan?
Ni ba ni da komai yadda kika ganni nan siƙa haka nake, sai dai in za ki aro wani abu ne ki maƙala mun.
A'a, gaskiya ban yadda ba.
Za ki ganni ɓakatatan, na ce ya dai kamata in zo in ganki, in ɗan kalli fuskarki ko a taƙaice ne sai in koma in ci gaba da sabgogina. Domin kallon fuskarki yana ƙara min karsashi wajen gudanar da al'amura a gari.
Gaskiya na gode kuma na ji daɗin jin hakan ya fito daga bakinka.
Ina fata za ki yawaita fara'a domin in kalli fuskarki cikin annashuwa da kuma zama wani sinadari a cikin harkokina na wannan rana.
Ƙawata, me kike tunani haka bayan Abbas ya zama mallakin ki yanzu?
Ke dai bari ƙawata. Wallahi ina tunanin abin wahalar da Abbas ya bani ne a baya kafin na samu hankalinsa. Sai gashi yanzu Abbas ya dawo a tafin hannuna har da cewa zai turo magana aurenmu da ni da shi gidanmu.
Zainab kenan, kina fa wasa da aikin boka. Ai dama ya gaya miki, Abbas shi da kanshi zai dana neman soyayyar ki sai gashi. Ai ma ki bar sora. Sai idan an yi aure, kun tare ɗaki ɗaya, kai ko gashi ga mahaifiyarsa ba zai iya ce mata uffan ba sai kin ce kai gaida ta mana. Ke to, kina tunani in ba din aikin boka zai iya rawa da wannan matar nashi ne?
A'a, ina fa.
Oho.
Ai wallahi idan aka yi wannan auren to wallahi kujerar maka ita ce tukuicinki. Shi kuma boka sai abin da ya gani.
Ina yin ki ƙawata.
Ya Allah, na zalunci kaina bisa ruɗin shaiɗan. Ya Allah, na yi nadamar abin da na aikata ga mijina, kuma ina neman afuwarka ya Allah. Allah, na roƙe ka don rahamarka, don rahamarka da alfarmarka, ka daidaita tsakanina da mijina, ka sanyaya zuciyarsa bisa abubuwan da na yi masa. Allah, ka ƙaddara mana ci gaba da zama a matsayin ma'aurata. Allah, ka amsa min ba don halina ba. Allah, ka sa a duk lokacin da muka haɗu da Abbas ya amince da yafiya a gare ni Allah. Allah, ka amsa min don darajar Alƙur'ani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aminu wa alaikum salam. Na yi mamakin ganin ki a ofis ɗina ne yanzu.
Na je gidanka aka ce baka nan, shine na zo nan.
Gidana kuma, Rahama? Ai ba na zaune a gidan nan. Tun lokacin da iyayenki suka zo suka kwashe kayanki har suka ɓaɓɓata gidan. Tun daga wannan lokacin ban ƙara zama a gidan ba.
To da ina za ka ajiye matar taka?
Wa ya gaya miki zan yi aure?
Ai zancen duniya baya ɓuya. Ka gama bar wannan zancen, ba abin da ya kawo ni ba kenan. Na zo ne dama in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru. Na san na yi kuskure. Kuma na san Abbas ɗina mai yafiya ne, zai yafe min.
To na dai matuƙar mamaki yadda kika ɗauko ƙafa kika zo har ofis ɗin nan domin neman na yafe miki kurakuranki na baya. Ko a nan wannan yana nuna cewa kin gane abin da kika aikata ba daidai ba ne kuma kin yi nadamar haka.
Ba abin mamaki ba ne. Ba abin da haƙƙi baya sa mutum ya yi. Kuma hakkinka ya hana ni bacci. Don Allah ka manta da komai. Wannan ba Rahaman da ka sani ba ce ta da. Wannan sabuwar Rahama ce wanda duniya ta koya mata darasi. Sannan ina fata har yanzu ina da wuri, ina da gurbi a zuciyanka, amaryarka bata kwashe komai ba.
Babu wacce ta isa ta maye gurbinki a zuciyata, Rahama. Kin so ni a san da bani da komai. Kin min halacci da yawa kuma na san da halaccin da kika min. Ba zan manta shi ba. Ina so ki sani, kamar yadda kika so ni a baya, ni ma zan so ki, ko kuma ina kan son ki, zan kuma ci gaba da son ki har abada.
To in dai haka ne, me yasa kake so ka ƙara aure? Kuma ka je gidanmu ya fa irga, amma baka taɓa zuwa bikona ba.
Abin da ya sa ban ce komai ba sanda nake zuwa gidanku, na yi haka ne domin ina so ki gane kuskurenki. Inda na yi magana a lokacin, zuciyarki za ta iya nuna miki cewa abin da kika yi daidai ne. To shirin da na yi, na yi shi ne domin ki ƙara hankalta ko kuma ki ƙara nazarin cewa abin da kika yi kuskure ne mai ƙarfi a gare ni. Amma yanzu alhamdulillahi, tunda kin yi nazari kin kuma gane haka, na ji daɗi sosai. Dukkan abin da kika aikata har ta kai ga wannan halin da aka shiga yanzu, duk bai wuce saboda tsananin kishi ko kuma zafin kishi zan kira abin ba ko? Wato, ina so ki gane wani abu. Dukkanin fitar da kika ga ina yi daga gida da daddare, ba wani waje nake zuwa ba, illa wajen mahaifiyata wato Umma don gaishe ta kawai. Saboda ba ni da wani lokaci da zan je in gaishe ta in ba da wannan lokacin ba saboda yanayin aikina da ke riga kin san yadda yake. To amma a lokacin baki tsaya kin yi nazari ba sai kika ɗauki hukunci da kanki. To kin ga idan muka ɗauko abin gaba ɗaya, duk abin da ya faru a tsakaninmu ba komai ba ne ya haifar da shi illa tsananin kishi irin naku na mata kenan. Wanda kuke yin sa ba tare da bincike ba. Kuma dukkan matar da za ta ɗau kishi ko zargi ta ɗora a kan mijinta a abin da ba ta da tabbacinsa, to na tabbata matsaloli za su ta faruwa a cikin auratayya a al'ummarmu.
Yanzu Abbas, yaushe ya kamata ka je ka samu Daddy akan zancen dawo da aurenmu?
Ba zan taɓa zuwa gidanku ba Rahama, domin magana wai zan mai da ke.
Abbas, me ka ce?
To ai kar da ki manta har yanzu ba ke matata ce. Kin ga bana buƙatar zuwa gidanku ko?
Kai dai ka bar tuna baya. Yanzu ya kamata mu fuskanci sabuwar rayuwarmu da za mu gina ta ne akan soyayya.
Darling, wannan kuma wace ce?
Zainab, wannan ita ce Rahama, matata kenan wacce kika sani kuma uwar 'ya'yana. A da mun ɗan samu saɓani ne da har ya kai ga an ɗan yi nisa da juna. To alhamdulillah yanzu Allah ya ganar da ni. Rahama, wannan sunanta Zainab kuma ita ce sakatariya da take mun aikace-aikace a nan. A da na yi nazarin zan aure ta bisa kuskure da ƙulle-ƙulle irin na bokaye da suka je suka yi. To yau Allah ya ganar da ni, na gane cewa duk abin da suka yi makirci ne kuma babu ni babu magana aurenta.
Wato Abbas, dan kana tare da matarka shine zaka wulaƙanta ni?
Abin da ke so ki gane Zainab, idan ka je gidanku za ki samu saƙo daga gare ni, ma'ana na tura a karɓar min dukkan wani abu nawa da kika sani a gidanku. Babu magana aure tsakanina da ke, kuma ba zan aure ki ba.
Na shiga uku na Allah Abbas ka yi haƙuri.
Ki je daga waje, je ki daga waje, je ki, daure je ki daga waje da Allah. Kin ji?
Gaskiya duk mutumin da ya riƙe addu'a to zai ga daidai a rayuwarsa. Na jima ina roƙon Allah ya dawo min da kai rayuwata. Ban tsaya ina biyo irin bokayen nan ba da za su kai mutum ga halaka. Na zauna na yi addu'a da kaina dare da rana. Gashi Allah ya cika min burina ya dawo min da kai rayuwata. Sannan da sauran mata za su gane, da sun fahimci cewa ba abin da bokaye za su musu illa su hallaka su.
Gaskiya ne Rahama. Ai duk matar da ta riƙi boka a al'amuranta, to wannan mata babu shakka tana cikin halaka, kuma a bar ma dai a tausaya mata ce baki ɗaya. Alhamdulillah. Allah ya ganar da mu, Allah ya samu dace. Okay. Hello, Zainab. Eh, ina gida. To, ai ban fito ba gaskiya. Kun gama ne? To shikenan. Eh, idan na fito zan kira ki dai kawai. Yawwa. Rahama, ya yanzun nan cikin 'yan daƙiƙoƙi na ga yanayinki ya canza baki ɗaya.
Ba komai.
Ab? Ah, na manta ban gaya miki an kawo mana sabuwar sakatariya Zainab ba ko?
Sabuwar sakatariya Zainab kuma?
Sunanta Zainab ita ma.